Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu 'yan matan sun riƙi turbar yin Quranic Day maimakon ƙauyawa ko Fulani Day.
Sabida muna son auren ya yi albarka, Allah ya ba su zaman lafiya amarya da ango.
Duk da dai wasu 'yan matan sun ce su fa sam-sam ba sa cikin layin ranar ta Quranic Day domin miss miss ake yi a wajen karatun.
Sabida ba kowace ƙawa ce za ta yi miki karatu ba, wasu kawai za su yi bis-bis ɗinsu, mis-mis ɗinsu, sannan su rufe su ce sun gama.
Shi kuwa wani matashi da ake zargin ya shahara wajen aikata laifi, amma fa idan ya shigar mata dubu ta cikar masa.
Audu Manye shine wanda yake yin shiga irin na mata a kodayaushe domin ya ɓoya ya kaucewa wato ainihin kamu.
Wani mai unguwa ya hana abin ne wata mata duk da cewar an tabbatar da rasuwarta.
Mu dai muna neman tallafi ga shugabanninmu tunda dai su ne a tsaye a kanmu, ba mu da inda za mu kai ga wannan.
Za ku ji cewa Suda ya yi diran mikiya cikin gidan gyaran hali na Goron Dutse kan batun zargin aikata baɗala da yara har tsutsotsi na zuba.
Ba gaskiya ba ne, ya dai faɗa ne saboda wata biyan buƙata tasa.
Mai sauro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda wanda ke ilmantarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan rana, da fatan za ku bani aron lokaci tare da addu'ar Allah ya kama. Kafin kuwa mu tsunduma cikin shirin, za mu fara da labarai a taƙaice tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin ɗaukar nauyin karatun wasu daga cikin ɗalibai 'yan asalin jihar a Jami'ar International University of Africa da ke ƙasar Sudan domin ƙara inganta rayuwar ɗaliban. Mataimakin gwamnan Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ne ya bayyana hakan lokacin da ya karɓi baƙuncin tawagar shugabannin jami'ar wanda suka kawo ziyara Kano ƙarƙashin jagorancin shugaban jami'ar Farfesa Hatim Usman Muhammad Kayar. A nan kuma a ƙoƙarinta na ƙara tabbatar da tsarin musulunci, hukumar shari'a ta jihar Kano ta ziyarci gidan gyaran hali na Goron Dutse domin gudanar da bincike akan batun zargin da wani mutum ya yi kan yadda ya bayyana ana lalata da matasa maza a gidan. Kwamishina na biyu a hukumar shari'a ta jihar Kano, Sheikh Ali Dan Abba, ya ce hukumar ta je wannan gida ne domin ta gudanar da sahihin bincike bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sahale musu. Ya ƙara da cewa a yanzu haka bayan binciken nasu da suka yi a gidan gyaran halin na Goron Dutse, za kuma su gayyaci shi ma mutumin da ya yi ƙorafin domin ya amsa wasu tambayoyi. Husna Suleiman Ɗanladi daga sashen labarai.
Yanzu kuma sai rayun da kuka turo mana shafinmu na Facebook kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata wanda ya duba kan yadda ake zargin wata amarya mai lakabin Sayyada ta hallaka angonta ta hanyar yanka shi da wuka bayan ta ba shi guba. Tare da jakadiya Zainab Abdulkadir Sha'ibu.
Fadima Hausawa, da ra'ayinki za mu fara inda kika ce subhanallah, me yayi zafi haka, mu ringa haƙuri da rayuwa, duka duniyar nawa take, in mun yi haƙuri kowa wa'adinsa zai cika, ko da ciwo ko babu ciwo za a tafi, Allah ya ji kansa. Hassan Abban Nabila Durmawa ya ce subhanallah, Allah ya kiyaye, wallahi baba su da wasu matan babu tausayi a cikin zuciyarsu, shi kuma ango Allah ya gafarta masa, Ubangiji Allah ya sa yana gidan aljanna saboda shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ra'ayin Baita Abubakar Dutsa. Hamisu Bala Hamisun Garko, ga naka ra'ayin ka ce wata miyar sai a makota, fatan wannan amarya za ta samu hukunci daidai da laifinta. Yayin da Alhassan Mudassir Bunkura ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haba baiwar Allah, wannan wace irin zuciya ce da ke da zaki kashe mijinki har lahira. Maman zai ta ce duniya ina zaki da mu, Allah ya fe masa, mu kuma Allah ya raba mu da aikin da na sani. Yakubu Jamil Umar Barkum, za mu karkare da ra'ayinka ka ce subhanallah, ita kuwa wannan me yayi zafi haka har ta kai ga kisa, matsalar auren wadda ba ta son ka kenan, komai yana iya faruwa, gara mutum ya haƙura duk irin son da yake mata. Wallahi mu dai kam kullum fatan mu Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Jigon rahotanninmu na wannan rana zai duba ne kan yadda wasu daga cikin 'yan mata da samari suka zaɓi yin ranar Ƙur'ani lokacin bikinsu idan ya tashi, wato dai Quranic Day a turanci, inda 'yan mata ƙawayen amarya ke samun waje su zauna dirshan su jeru gefe da gefe, wato dai hagu da dama ko mu ce dama da hauni a harshen masarauta, suna kallon juna ido cikin ido tamkar kallon nan na masoya, wato na ƙuda. Kai ka ce suna cikin mota bilhodi, 'yar gano ko kuma wasu masu jiran a basu sadaka.
Sai dai hannayensu na riƙe da ƙadimi littafin Allah mai izifi biyu suna karantawa maimakon ƙoƙo ko kwano da masu neman sadakar kan riƙe. Mai sauro, kan daina jaka da nisa, na san kana sanar da cewa zamani ya sa mutane da dama na aro ɗabi'u daban-daban daga mabambantan wurare, musamman idan lokacin bikin aure ya yi, duk da cewar wasu ɗabi'un namu ne, amma dai yadda ake aiwatar da su ya sha bamban da ɗabi'ar Malam Bahaushe, domin abubuwan da ake yi a iya cewa sun saba lamba. Domin ko a nan yankinmu ma lokacin biki an aro ɗabi'u daban-daban waɗanda ake aiwatar da su, irin su Arabian Night ko Indian Day da Silfaya Day, haka dai zaka ji sunaye daban-daban irin su cocktail da ƙauyawa da Fulani Day da dai sauransu. To idan muka ɗan koma baya, kamar ƙauyawa, idan aka ce da jin sunan ka san daga wajen mu abin yake, sai dai yadda ake aiwatarwan ne a iya cewa akwai sauran tsalle, domin ya sha bamban da yadda ya kamata a ce ana yi lokacin yin. 'Yan mata ne da suka kai munzali ke yin shiga khasiyatun ariyatun, a wasu lokutan ga tarin samari a ɗayan biyu, ko abokan ango ko kuma masu bawa ido haƙƙi da zimmar morewa, wato dai 'yan kallo, amma fa da zimmar bikin aure suke yi, kuma auren da ake so a samu albarka a cikinsa. Wai sai dai fa a hannu guda wasu masu niyyar yin auren sun ɗauki hanyar yin Quranic Day, wato dai a dinga karanta Ƙur'ani domin neman albarka auren. Hakan ya sa su da yawaiwayi wasu daga cikin masu yin irin wannan ɗabi'a ko kuma masu son ɗabi'ar ta Quranic Day domin jin dalilinsu na yin saɓanin yadda wasu ke yi na yin ƙauyawan su fito tinƙi-tinƙi tare da haɗuwa da waɗanda ba muharramansu ba. Ga dai ƙarin bayanin da wasu daga cikinsu suka yi wa jakadiya Aisha Ibrahim Aliyu.
Kawai sauka muka yi, ba wani ƙauya wala, an yi biki lafiya.
Da me ya ja hankalin ku kai sauka kawai?
Sabida amaryar malama ce, angon malami ne.
Ana yin karatun Alƙur'ani amma sai ranar ɗaurin aure. Sabida muna son auren ya yi albarka, Allah ya ba su zaman lafiya amarya da ango.
An yi Qur'anin Day, an yi Fulani Day, aka yi fati, sai aka yi ɗaurin aure.
To fa su ma daga cikin 'yan matan masu shirin amarcewar sun shaidawa jakadunmu Zulaihat Haruna Shamaki da Faiza Abdulkadir Ismail cewa idan lokacin nasu bikin auren yayi suna layin masu yin Quranic Day din maimakon ƙauyawa ko Fulani Day ko wancan daban, domin so suke Allah ya sanya musu albarka a ciki.
Insha Allah ina sa rai zan yi saboda ina so in yi, yana cikin ra'ayina. Kin san wasu da bikin su zaki ga sun ɗauko DJ ko wani abu, amma in kai Kur'ani sai kaga auren yayi albarka.
Auren da za a yi zai yi albarka saboda an karanta Alƙur'ani maimakon a ce an ta kiɗe-kiɗe.
To sai dai fa a wani fannin gizo na saƙa, domin fa wasu sun ce babu su a cikin layin Quranic Day ɗin saboda wasu daga cikin masu karatun ba su fa iya ba, kawai karɓar Ƙur'anin suke yi su riƙe a hannu, sai kaga suna motsa baki, in kuma kana kusa da su sai ka ji mis mis tamkar ana kiran kyanwa, ko kuma ka ji suna hayaniya da baki, kai ka san ba fa iyawa suka yi ba. Ga dai zantawar waɗanda ba sa layin tare da jakadiya Zainab Abdulkadir Sha'ibu.
Ni dai gaskiya da in yi Qur'anic Day gwanda na ba da kuɗi an min sauka irin makarantar almajiran nan, saboda ba kowace ƙawa ce za ta yi miki karatu ba, wasu kawai za su yi bis bis ɗinsu, mis mis ɗinsu, sannan su rufe su ce sun gama.
Wanda in raba shi makarantu makarantu haka, a je a kai a yi min karatun Alkur'ani a sauke mun, saboda ina ganin idan na zauna na yi shi a gida na haɗa irin 'yan mata ƙawaye na, ba wai na ce ba zai karɓu ba ne ba, zai, amma majority fa wani yana karantawa, wani kuma ba karantawa yake yi ba.
To komai malamai magada annabawa za su ce akan batun? Malam Kamalu Adali gidan maza ɗaya ne daga cikin malaman a nan jihar Kano, ya yi wa jakadiya Aisha Tukur Fagam ƙarin bayani.
Shi musulunci da izo ya tarar da mutane ne kan abin da ya shafi al'adu, kuma da ya zo ya tarar da su bai kore wa'annan al'adun gaba ɗaya ba. Ya tsaya ya duba shi musulunci iga cewar wace al'ada ce take mai kyau, to ku ci gaba da al'adar ku, wace al'ada ce wacce ba ta da kyau, musulunci sai ya ce to kada a ci gaba da wannan al'adar. Saboda haka abin da ya shafi yawmul Qur'an da waɗanda amare suke ƙoƙarin ko suke yi a wajen abin da ya shafi maganar aure, wannan musulunci ba za a ce ai haramun ba ne, saboda shi biki dama an gina shi ne kan abin da ya shafi shagali don ɗebe wa juna kewa, kuma sannan a tabbatar da cewar shi wannan biki ake ba zaman makoki ba.
To tun da dai malamai sun bayyana cewar abu ne mai kyau, to ko akwai wani lokaci da ya kamata a ce an yi shi, ma'ana a farkon lokacin da aka fara bikin ko a ƙarshen sa?
A wannan ƙirƙirarriyar al'ada ce wacce take ba ma ta daɗe ba. Saboda haka wannan su masu bikin aure su za su duba su ga wane lokaci su suke da shi, tunda ba musulunci ne ya kawo balantana a ce a fara a farkon biki ko a tsakiyar biki ko kuma a ƙarshen biki.
To labarin dai shi ne jigon rahotanninmu na wannan rana, wanda za ku iya turo mana da sakonninku ta shafinmu na Facebook da FM Kano, ga kuma Amar Gazali Yakubu zai karanto wasu daga ciki.
Za mu fara da ra'ayin Nana Hauwa, take cewa wanda za a karanta Ƙur'ani ma ai ba haɗi. Aminu M Hussein Magashi ya ce gaskiya Baba Sudani a ra'ayina na ji karatun Ƙur'ani kawai domin da wata albarkar rayuwa daga na ke samunta. Allah dai ya shirya da mu baki ɗaya. Ruki Lalki ta ce eh, ni dai Baba Suda insha Allah da zarar time ya cika ina burin na yi duk har da jarida dai kuma zan durƙusa manyan 'yan jarida. Abba Jisin inda bai ce duk mai neman albarka ta aure malam kawai a karanta Ƙur'ani mai girma, wanda auren ya fi albarka da kuma kwanciyar hankali a cikin zamantakewa ta wannan zamani. Imrana Musa Jahun ya ce matan ne ba a iya musu akan shagalin biki, ai sai a fasa auren saboda rashin mafaɗi a gida. Safiyanu Mustapha Gaya ya ce ai kai daga ji ka san Qur'anic dai ya fi daɗi, fatan dai Allah ya albarkaci wannan aure. Ai da ɗan haru haru na ƙofar ya ce gaskiya wannan rana ta yi, ya kamata haɗa da addu'a dai domin nuna farin ciki. Firdausi Ibrahim Na'iba ta ce yana da kyau a yi abin da zai sa auren ya albarka, don haka yana da kyau a yi sannan a haɗa da ɗan nishaɗin don sanyawa amarya farin ciki. Inyas mai gida gyaran ya ce ai Baba Suda kawai a ɗauki gaskiya a jefar da ƙarya. Shi Ƙur'ani waraka ne, muna tare da masu karanta shi, amma shauran a yi fatali da su ko kuma a sauya musu tsari. Allah dai ya ba mu dacewa. Yayin da Ismail ɗan Sarwayi rigar duka zai zo a ra'ayin ƙarshe cewa Baba Suda Ƙur'ani dai ya fi muhimmanci fiye da ƙauyawa dai da wasu 'yan matan suke. Ko ba komai za a tara malamai da masana akan addini na musulunci ta yadda za su wayar da kan al'umma wajen zamantakewar rayuwar aure. Wasu kenan daga cikin ra'ayoyinku masu sauraro a wannan rana. Gare ka Abubakar Sabo.
An gai da Baba Gaza, duk da dai na san ku lokacinku babu wannan ta'ada ta Quranic Day, ballantana ƙauyawa ko Fulani da za ka ga ƙawayen amare tamkar suna cikin gida suna aiki a gaban ƙannansu ko maharramai. Duk da dai kai fa murfi ne, balle wata 'yar shamalmala ta matsa kora ta ce ranar sai an yi ƙauyawa ko Fulani Day. Tabɗi can. Yanzu kuma sai garin Maidile a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda al'ummar yankin suka shiga cikin firgici da kaduwa sakamakon hana binne garo wata mata da ake zargin mai unguwar yankin yayi. Don jin ci gaban labarin ga jakada Adam Abubakar Indallahi.
Tun da fari dai wata mata ce ta rasu a unguwar ta Maidile biyo bayan cika da makabartar yankin su ta yi tun a baya. Hakan yasa suka je makabartar unguwar ta Dan Maliki domin a binne ta. Sai dai kuma a nan ne mai unguwar yankin Malam Suleiman Da'u ya ce ba za a binne gawar matar ba, wai saboda ba 'yar unguwar ba ce, a cewar mai unguwar. A zantawar mu da wasu daga cikin 'yan uwan mamaciyar sun ce abin da mai unguwa ya nuna musu ya tayar musu da hankali, kasancewar dukkan su musulmai ne.
Makociya ta ce Allah ya mata rasuwa. Muka je domin mu yi mata jana'iza a makabartar Dan Maliki. Mai anguwan gurin Suleiman Da'u ya hana mu cewa lallai ba za mu kawo wannan mamaciya wannan makabarta ta unguwarsu ba. Dalilin sa ya ce mana makabarta ta su ce, saboda haka mu 'yan Maidile ne ba za mu kawo mamaciyar mu nan ba, sai dai mu kai ta wani guri.
Muka je wannan makabarta ta unguwar Dan Maliki, mai unguwa Salisu Da'u ya ce ba za a binne masa wata mata a nan ba, saboda ya yi magana akan shi kawai kwamiti ne ya samar musu da wannan makabarta, wanda kuma iya yankin 'yan Maliki kawai za a binne a wannan makabarta.
Ita ma wata mata mazauniyar unguwar Maidile ta bayyana damuwarta inda ta yi kira ga mahukunta da su kai musu ɗauki wajen samar musu da makabartar da za su rinka binne 'yan uwansu idan suka rasu ko sa fi ƙarfin gori.
Muna neman tallafi ga shugabanninmu, su ne a tsaye a kanmu, tunda dai ba mu da inda za mu kai ga wannan aka mutu, don haka muna neman taimako.
To ko ina dalilin mai unguwa Suleiman Da'u kan hana binne gawar wanda ba ɗan unguwarsa ba? Tambaya kenan da muka yi masa inda ya kada baki ya ce wayar al'ummar unguwar sun nemi makabartar ne domin amfaninsu su kaɗai, a don haka ne doka ta fara aiki a yanzu, sai dai ya ce ba za mu daɗi muryarsa ba. To ko dokar ƙasa ta amince da abin da mai unguwa yi na hana binne gawar da ba ɗan unguwarsa ba? Barista Lawan Lawan Usman lauya ne mai zaman kansa a nan Kano ya yi mana ƙarin bayani a kai.
Wannan abin da ya aikata kuskure ne kuma laifi ne a doka. Ba Doka da za ta ba shi dama wai ya ce ba za a binne wani a unguwarsa ba sai ɗan unguwarsa. Kawai abin da ya rage shine a gabatar da shi gaban hukuma, saboda akwai alkali da ake kira alkalin corona, shine alkalin gawa, wanda idan shari'a ta kama ta gawa ba a santa ba, ko da wadda aka sani ko aka binne bisa kuskure ko kuma ake so a yi wani bincike, wani alkali shi yake ba da umarni a ɗauko ko a je a binne.
Ko ina mahangar malamai magada annabawa akan wannan lamari? Hakan ne muka zanta da malamin addinin musulunci da ke nan Kano, Sheikh Ali Dan Abba.
Ai ba shi da haƙƙi na cewar ya hana a binne shi, domin wuri ne na al'umma da kuma al'ummar musulmi. A duk inda aka samu gawarta ya halatta a yi mata sallah, a yi mata jana'iza. Idan haka kuskure ne shi abin da ya aikata din.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'umma ke ta kiraye-kiraye ga mahukunta kan su kai musu ɗauki wajen samar musu da makabartun da za su binne 'yan uwansu idan sun rasu. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To Allah kyauta. Shi kuwa wani matashi da ake zargin yana yin basaja wajen yin shigar mata idan zai aikata laifi, dubinsa ta cika cap an kuma kama shi. Don jin kowanne laifi ne idan zai aikata yake yin shigar matar, ga jakada Hassan Mamuda Ya'u da ci gaban labarin.
Matashin mai suna Abdullahi mai lakabin Audu Manye an yi zargin cewar ya ɗauki tsawon lokaci yana kitsa faɗan daba a yankin na Ɗorayi da kewaye, tare kuma da jan gayya wajen tsallakawa gidajen mutane suna yi musu sace-sacen kayayyaki da kuma zargin satar baburan mutane da wayoyi da dai sauran laifuka. Ko da dai an yi zargin har basaja yake yi wajen sanya kayan mata, wai duk don kada a gane shi, to sai dai kuma dubunsa ta cika cif aka kama shi a ranar Laraban nan. Ko a makon da ya gabata ma dai sai da wasu dandazon matasa suka haifar da faɗan daba a yankin na Ɗorayi da gidan Sarkin Dutse da 'yan kifi, al'amarin da ya yi sanadiyar rasa ran guda daga cikin 'yan dabar. Ko da dai tuni gamayyar matasan Kano da jami'an tsaro suka kai ɗauki don bayar da kariya tare da dawo da zaman lafiya a yankin. Muhammad Tijjani Ɗorayi shine shugaban gamayyar matasan Kano, ya ce matashi Audu Manye ya daɗe yana addabar mutane da haddasa harkokin faɗan daba, wanda kuma tuni suka mika shi hannun jami'an tsaro bayan da suka kama shi.
Mutanenmu sun samu labarin cewa shi wannan mai laifi yana shigowa unguwar da hijabi, ya shiga mata, ya shiga cikin gidansu, ya je ya gudanar da rayuwarsa da rana, sannan ya gudu. An daɗe hukuma ta neman sa bisa laifuka manya-manya. To sakamakon bin wannan, su wakilan gamayyar matasa da suka yi ƙoƙarin bin diddiginsa, suka bi shi, suka samu damar kama shi, suka miƙa wa jami'an tsaro shi.
Shi ma da yake ƙarin bayani, shugaban babban kwamitin tsaro na garin Ɗorayi da kewaye, Malam Abdullahi Idris Ɗanfodiyo, ya ce dama an daɗe ana neman Audu Manye, sai dai basajan da yake yi wajen shigar matan ya sa ya rinƙa yin nasara.
Ɗaya daga cikin jagororin wanda suke damun unguwar nan ta hanyar tashin hankali, a yau 'ya'yan wannan ƙungiya tamu da ke taimakon unguwar nan sun samu daman kama shi, har ma an mika shi hannun 'yan sanda. Shine yake saka riguna irin na mata da ɗan kwali da skirt da mahijabi domin kada a gane shi.
Ɗanfodiyo ya kuma ce za su yi duk mai yiwuwa wajen ƙara haɗa kai da jami'an tsaro don daƙile matsalar tsaro a Ɗorayi domin ganin an ƙara samun zaman lafiya a yankin. Kuma kasancewar tuni aka miƙa matashi Audu Manye a hannun jami'an tsaron 'yan sandan Kano. A don haka ne muka yi waiwaye ga mai magana da yawunsu SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta wayar tarho. To sai dai kawo yanzu hakan bata cimma ruwa ba, amma za mu ci gaba da bibiyar al'amarin. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
To a nan ma kuma idan mai sauro bai manta ba, a ƙarshen makon nan ne wani labari ya ɓulla kuma ya dinga ci tamkar wutar daji a shafukan sada zumuntar zamani, inda ta bakin wani da ya ce ya taɓa zama a gidan gyaran hali na Goron Dutse da ke nan jihar Kano har tsawon shekaru 9, inda ya labarta cewar ana yin ɗabi'ar nan ta mutanen Annabi Lut a gidan, har ma kusan sama da yara 200 sun illata a cewarsa. Hakan ta sa su da ya fiffike, bai kuma tsaya a ko'ina ba sai a tsakar gidan, kuma ya shiga kusfa-kusfa don ganewa idan hakikanin abin da ke faruwa, inda a farar ta fari ya fara da ɗakin da matashin ya ce lamarin ya faru. Da zuwa ba tare da wata wata ba, Suda ya kutsa kansa har cikin ɗakin wanda yake da lamba ta 88, kuma wani allo a bakin ƙofar shiga ɗakin ya nuna cewar yana ɗauke da mutane 102, amma dai yanzu haka mutum 92 ne a ciki, 10 sun tafi wajen alkali. Har ma kuma Sudan ya sami zarafin tattaunawa da ɗaya daga cikin waɗanda suke zaune a gidan, wanda shi ne ma mai layi, ma'ana shi da shugaban ɗakin, wanda ya bayyana cewar ai a ɗakin Akwai 'yan sanda guda huɗu wanda kullum a tsaye suke ba sa bacci, suna aiki awa-awa, idan wannan awarsa ta ƙare a tashi wani. Kuma fa mai sauraro, wannan 'yan sanda ba fa 'yan sanda ne na gari da ka sani ba, a'a, a cikin masu laifin ne ake naɗa su. Ka ji wannan an ce masa kwamishinan 'yan sanda, wannan kuma shine ma baturen 'yan sanda na ƙasa, wato IG da kuma AIG da sauran makarrabai, su ne suke kula da kai kawo hamma da waɗanda suke zargin za su iya aikata laifi. Shi fa wannan mai layi ya shaida wa Suda cewar ai cikin dare waɗannan 'yan sanda suna kewayawa ɗakin ne da sanda a hannunsu, da sun ga ko da kwanciyar da bata dace ba idan mutum ya yi sai sun zungure shi cewar ya fa gyara, ba haka ake ba, don gudun abin da kaje ya su. Sai da duk wani ƙoƙari da su daye don jin ta bakin su abin ya sutura, kasancewar suna da takunkumin magana ba tare da ƙasa a guya ba. Suda ya laɓaɓa ya sake yin fiffike bai zame ko ina ba sai shalkwatar gidan gyaran halin inda yake cibis da shugaban gidan Ado Inuwa, ga kuma ƙarin bayanin da yi akan batun.
Wato wannan magana da ya faɗa ma ba gaskiya ba ce. Ainihin shi mutumin da aka ce an kawo shi har ya zauna a gidan gyaran hali a kan wai ya saci waya kuma aka zauna shekara 9, babu. Kuma ainihi ma bai taɓa zama a wannan gida da ya ambata ba na Goron Dutse. A labaran da muka samu ya taɓa zama a gida na Kurmawa, shi ma kuma bai daɗe ba. Aka ɗaure shi saboda halayyarsa, wasu mutane da yake yana ta ikirarin cewa shi kafiri ne musulunta. To mutane kasan Kano gari ne na musulunci. Duk lokacin da mutum ya ambata ya ce a'a shi da ga ɓangarensa amma ya dawo musulunci, to mutanen Kano suna karɓar sa hannu biyu. Saboda haka wannan magana da ya faɗa ta ya zauna shekara 9 wato ba gaskiya ba ne.
To Allah kyauta ya kuma shirya. To duka duka dai a nan za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, sai kuma Muzammil Ibrahim ya kasai da ke shugabantar sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, sai kuma Zainab Abdulkadir Shi'aibu wacce ta tace sautin kuka ji shirin gadadau. Sunana Abubakar Sabo nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.